Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ku yan uwana al'ummar jihar Zamfara, na yi wannan sauti ne domin in ƙara jaddada godiya ta gare ku akan mutunta ni da kuka yi a wannan jiha ta mai albarka ta jihar Zamfara. Kamar da kuka sani, duk yadda kuka so, idan Allah bai so ba, babu yadda za ku yi. Don haka ina godiya ga al'umma akan wannan namijin ƙoƙari da kuka yi na ganin cewa kun so in koma in ƙara jagoranta ku, amma Allah Subhanahu wa ta'ala bai kaddara haka ba. Don haka ina kira gare ku da cewa mu yarda da wannan hukunci na Allah. Sannan kuma ina son duk wani ɗan Zamfara to ya yi ma waɗannan waɗanda za su zo addu'a domin ganin cewa an samu nasara akan matsalar da ke addaban mu ta tsaro. Yau ba babban ƙalubale a jihar Zamfara irin matsalar tsaro. Ko da ni zo, babu hanyar da ban bi ba domin ganin cewa Allah ya shiga cikin al'amarin, an samu tabbataccen tsaro. Amma Allah cikin ikon shi, har yanzu ana fama da wannan matsalar ta tsaro. Na yi sulhu a wanda na kira duka shugabanni na siyasa, muka zo muka zauna muka yi sulhu da junanmu domin ganin cewa Zamfara ta zauna lafiya. Sulhun da ni na yi shi ne ba don komi ba, don ganin cewa a ƙara matso da al'umma mu zama abu guda domin a samu zaman lafiya a Zamfara. Inda alhamdulillahi, banda wannan sulhun da muka yi, da ko da za a yi wannan zaɓen, Allah ɗaya san kila waɗanda za su rasa rayukansu. Amma alhamdulillahi, al'umma an zama abu guda. Don haka ina ƙara kira gare ku da cewa a ci gaba da yin duk wata hanya wadda za a bi domin mu sulhunta da 'yan uwanmu, mu so junanmu, domin jihar mu ta Zamfara ta ci gaba. Duk wani shugaba yana son jihar shi ta ci gaba. Don haka ba abin da zai kawo ci gaba illa zaman lafiya da kuma sulhuntawa da junanmu. Domin yau idan jihar Zamfara ta zauna lafiya, dukkanmu za mu ci amfanin abun. Babu wani arziki ko alheri da zai shigo a wannan jiha tamu idan ba mu zaune lafiya. Zaman lafiyar mu shi zai sa ƙaruwar arziki a wannan jiha tamu ta Zamfara. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ara mana wannan lokaci da ni shekara 4 ina mulki wannan jiha. Ina godiya ga al'umma na jihar Zamfara da suka bani goyon baya da yin addu'o'i da ganin cewa na samu nasara. Kuma ina roƙo ga duk wani wanda nema ba daidai ba da kuma wanda ya ga na yi ba daidai ba, ina roƙon shi da cewa shi yafe mani, domin ɗan adam nike kuma ajizi nike. Wannan shi zai sa idan baka da ƙaiƙayi na a zuciyarka, to shi zai sa ni kaina in samu kwanciyar hankali idan na yi ma wani abu, da wanda na sani da wanda ban sani ba. A matsayina ina ɗan adam wanda Allah ɗaya ne abbai kuri. Don haka ina godiya ga al'umma. Sannan ina ƙara kira al'umma cewa a bi doka domin a zauna lafiya. Ina jaje ga waɗanda suka rasa dukiyoyinsu da kuma waɗanda suka rasa wajejen zamansu. Ina ƙara jajanta ma iyalai da suka rasa 'yan uwansu a kan lokacin murnar da aka yi na cin zaɓen PDP. Wannan ya faru ne domin mutane sun fito da miyagun makamai, an bubbugi wasu, an kashe wasu motoci, an kuma lalata gidajen wasu. Don haka ina kira ga mutane cewa su ji tsoron Allah kuma su sani cewa duk wanda ka kwantata ma, Allah shi kan shi zai yi mashi ramuwa. Don haka al'ummar Zamfara, ina ƙara kira gare ku, duk wani abu wanda zai kawo zaman lafiya, to mu yi ƙoƙari mu yi shi, domin shi ne zaman lafiyar jihar mu da kuma kwanciyar hankali namu a matsayinmu na 'yan adam. Mun sa doka wadda take babu mai fita daga ƙarfe 6 zuwa 8. Dalilin wannan shine domin ɓannace-ɓannacen da ake yi su ragu. Wasu miyagu za su shiga cikin wannan tawagar domin su ma tasu buƙata ta biya. Don haka a kula da miyagun mutane da ke bin wannan. Kuma yana kira ga duk 'yan jam'iyyar APC da ita kanta PDP cewa su sani duk wani abu da za a lalata na jiha, al'umma da jihar Zamfara ita aka yi ma.
Mutanen wani gari ba abin da dame su. Dukiyoyinmu ne za a ɓatawa da gidajenmu da 'yan uwanmu ne za a raunatawa. Don haka mu ji tsoron Allah, mu bi abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce mu mu yi. Allah shi ba Zamfara zaman lafiya, Allah shi kare duk wani mutumin jihar Zamfara. Ita kuma wannan gwamnati da aka zaɓa sabuwa, Allah ba ta ikon kwatantawa, ya ba ta ikon haɗa kan al'ummar jihar Zamfara domin a zauna lafiya. Idan shi wannan sabon gwamnan aka rantsar da shi, ya yi duk yadda zai yi ya ga cewa ya shawo kan al'ummar Zamfara, ya haɗa kan al'umma, kada a bari a yi wariya, kada ya bari wasu su sa shi ya ce wannan nashi ne, wannan ba nashi ba ne. Idan aka rantsar da shi, ya sani duka hakki na al'ummar jihar Zamfara suna kan shi, don haka ya biɗi goyon bayan kowa domin jihar Zamfara ta zauna lafiya. Allah shi ba Zamfara zaman lafiya, Allah shi kare al'ummar jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.